Dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo bayani akan amfanin wani tsiro wanda ake kira da suna himmas a jikin ɗan adam. Babu shakka himmas wani tsiro ne, ko kuma in ce wani ‘'ya'yan tsirrai ne wanda yake yana da matuƙar amfani da tasiri ga lafiyar ɗan adam. Shi himmas ya kasance yanayinsa kamar yana kama da waken soya, amma sai dai shi yana da ƙanshi. Himmas yana da matuƙar amfani wanda yake kai tsaye ya shafi lafiyar ɗan adam. Yana da amfaninnika daban-daban, amma zan kawo kaɗan daga ciki domin mutane su amfana. Kaɗan daga cikin irin amfanin himmas: yana korar shaiɗanin aljani daga jikin mutum, yana kuma ƙarfin tasiri wajen magance cututtuka irin na sihiri. Yanda ake yi da shi, idan mutum yana fama da matsala ta shaiɗanu, sai a samu himmas a daka shi ya yi gari, sai a riƙa sha da ɗan ruwan zafi ko shayi. Duk sanda za a sha, za a zuba a cikin ruwan zafin wanda bai fice rabin ƙaramin cokali ba. In aka ce wato ƙaramin cokali, shi ne irin cokalin shan ice cream. Cokalin shan ice cream ƙaramin nan, to rabinsa ana sha safe da yamma. Yana da tasiri ƙwarai wajen magance shaiɗanu da sihiri, har da ma irin cututtukan da shaiɗanu suke haddasawa a jikin mutum. Sannan daga cikin irin amfaninnikan da himmas yake da shi, yana da ƙarfin tasiri wajen narka abinci a cikin mutum. Ma'ana idan mutum ya kasance yana cin abinci, abinci yana tsaya masa a ciki ya masa ƙabe-ƙabe, baya saurin narkewa da wuri, ana sa himmas a cikin ruwan ɗumi, a sa zuma in da dama, in ba dama sai a sha a haka ba sai an sa zuma ba, mutum yana sha bayan ya gama cin abinci. Insha Allahu za a samu waraka daga matsalar cushewar ciki. Sannan ana amfani da shi wajen maganin majina. Ta yanda ake amfani da shi wajen maganin majina shi ne za a samu ‘ya'yan kusbura. A kula sosai, akwai kusbura, akwai kusbura. Ita kusbura ita ce wato ‘ya'yan citta mai ƙwanso, citta mai ‘ya'ya. Ita kuma kusbura ita ce wacce muka ɗan yi bayani a kanta. To ‘ya'yan citta mai kwanso ɗin su za a yi amfani da su, sai a haɗa da himmas a daka, sai a riƙa sawa a nono ko a kunu mutum yana sha. Yana maganin majinar ciki, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin rashin cin abinci. Bayan haka kuma ana amfani da himmas wajen magance matsalar ciwon kai, musamman wanda sanyi yake haddasawa a jikin mutum. Akan tafasa himmas a cikin ruwa, a tace, a ba wa mai ciwon kai ya riƙa sha. Diddigar ta maganin sai a riƙa shafawa a gefen kai da goshi. In Allah ya so ya yarda za a samu waraka da sauƙi sosai daga ire-iren waɗannan matsaltsalun. Idan mutum ya kasance yana fama da ciwon ƙafa ko ciwon gwiwa ko riƙewar gaɓoɓi, Ana amfani da himmas wajen magance irin wannan matsalar. Za a samu himmas a daka shi ya yi luƙui-luƙui, sai a samu ‘'ya'yan idon zakara, su ne kamar haka wanda ake gani. Za a daka su su yi luƙui-luƙui sosai, sannan sai a samu jar kanwa ita ma a daka ta, sai a haɗa a ciki. Misalin yanda za a haɗa, misalin aka sa himmas cokali 2, sai a sa idon zakara cokali 1, sai a kawo garin jar kanwa shi kuma rabin cokali, sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, sannan a kwaɓa da ɗanyen man shanu. In ɗanyen man shanu bai samu ba, za a iya kwaɓawa da kowane irin mai wanda ake buƙata. Sai mutum ya riƙa shafawa a gaɓoɓinsa ko a ƙafarsa wacce take ciwo. Haka kuma ana amfani da irin wannan haɗin sak ga wanda Allah ya jarrabe shi da matsalar shanyewar ɓarin jiki, wato ciwon ɓarin jiki. Ana shafa wannan haɗin kamar yadda yake, sannan a riƙa tafasa himmas ɗin iya shi kaɗai mutum yana sha. Insha Allahu ana samun sauƙi daga wannan matsala 100% da izinin Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin tarin amfaninnikan da himmas yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Ba don sun ƙare ba, zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.